Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 35. Alhaji Madu da ransa ya ƙara ɓaci, ya ce, waye ya faɗa maka da wannan haukan za a kama yarinyar? To idan ka yi wasa da wannan shirmen za ta iya samun damar cutar da kai, ko ni ko Farida. Kana ina lokacin da suka kama Farida? Bilal ya fashe da wata shegiyar dariya, yana nuna uban nasa da hannu. Ganin haka ya sa Alhaji Madu sake cewa, yanzu ka sa a buɗe asibitin da likitan, na faɗa maka. Yana fita ya samu Alu a tsaye, ya ce, na ba ku minti 10, idan ba ku sa an buɗe asibitin nan ba, za ka ga abun da zan maka, wawa ɗan daudun banza kawai ba gidaje. Ai duk kai ne munafukin da kake saka shi yin komai. Ya bar falon. Alu ya ce, ka ji da shi dai, da yake ni ne gajeren katangar ka daɗin tsallakawa ko? Ga wanda ya yi abun ba za ka zage shi ba sai ni, to wallahi babu ruwana. Alhaji Madu ya shiga ɗakin da Abbati yake, ya same shi yana ta kuka, hannunsa ya kumbura sosai. Ya kalle shi, wani irin ɓacin rai na masa ambaliya. Ji yake kamar ya kashe shi ya huta. Ya ce, yanzu ka gwammace a kashe ka akan ka faɗi inda yarinyar take ko? Abbati ya ɗaga kai, sai kuwa ya fita daga cikin ɗakin. Kallonsa yake yi ɗaya bayan ɗaya, ya ce, ina so idan kwana biyun nan ya cika, yarinyar nan bata kawo kanta ba, to kawai a kashe yaron, a manta da lamarinta. Domin na lura da cewar sai da shi take iya aiwatar da komai, domin ya ce za ta sake bidiyon Farida, amma har yanzu shiru. Ko akwai mai wata shawarar a cikinku? Ya faɗa yana kallon su. Kowa ya ce hakan ya yi. Amma Uncle Gali ya miƙe ya ce, ina ganin idan an sake shi ɗin zai fi a yaɗa hotunan ita yarinyar, yadda ba ma za ta iya yin yawo a gari ba, kar ta shirya wani abu. Alhaji Madu Sarkin Wayo ya ce idan aka yi haka ne ma za ta samu damar yin yunƙuri, domin kar ka manta, sauya fuska suke yi, ko shi ma wannan Allah ne za mu gane shi. Duk suka amince sannan ya sallame su. Bayan sun fita ya dawo cikin gidan, ya sa Hajiya Hadiza ta kira masa Farida. Bayan ya zauna ya kalle ta, ya ce, ya jikin naki? Ta amsa da sauƙi har tana ɗan murmushin da ta kwana biyu ba ta yi ba. Ya ce, batun aurenki ne, an kawo min ƙoƙon bara ne, ina fatan ba za ki bani kunya ba. Daga ita har uwar zuba masa ido suka yi, ya ɗora da cewa, Saif ɗan gidan Sadau Inuwa ne ya ganki yana so, shi ne ya biyo ta hannun mahaifiyarsa, ita kuma ta min magana. Kin san yanzu ita ce muke so ta zama 'yar takarar ministanmu, zaɓe mai zuwa. Farida ta yi shiru tana ɗan mamaki, domin ko yanzu ba ta fi minti 10 da yin waya da shi ba, kuma bai mata wata magana irin haka ba. Hajiya Hadiza ma dai duk da ta san Saif, amma sam hankalinta bai kwanta da shi ba. Ta ce shi ne ya ganta ya ce yana so, ko dai kuna son yin siyasa ne da 'ya'yanku kai da ita? Ya ce wace irin magana ce kuma wannan Hadiza? An ce miki yaro ne ya gani ya ce yana so, amma kin fara wani zancen banza? Ba fa na son irin haka. To idan har yana son ta, bai san gidansu ba ne da ba zai zo ya same ta ba? Ni fa duk irin wannan abun ba son sa nake ba, kuma ina ce uba ne ke nema wa ɗansa aure, ba uwa ba. Gaskiya ni dai ban yarda ba. Ya ce Farida, kina son sa? Ya faɗa yana kallonta. Sai ta kalli uwar, ta ga ko ta kanta ma bata bi ba, sai ta ɗaga masa kai. Ya miƙe ya fita kawai. Saif kuwa, abun ya bashi mamaki matuƙa. Bai taɓa tunanin da gaske Hajiya Zinaru take yi ba, akan komawarta jam'iyyar Madu. Abu na biyu kuma, maganar auren da ta dage. Abun da ya bashi mamaki ma, yadda yanzu har da shi take wa barazana akan za ta tona asirin Sadau idan bai amince ba. Wannan dalilin ya sa Sadau ɗin ya amince, kuma ya sa shi ma dole sai ya amince. Ko da ya sanarwa da Hajiya ita ma ta goyi bayan auren nasa. Abun da ya tun yana ɗaukarsa wasan yara, har dai ya tabbatar da gaske ne fa. Ya kalli Awwal da ya gama jin komai, ya ce ni ban ga laifin momi ba fa. Yarinyar nan tana son ka, kuma kai ma kana son ta, to me ya rage? Saif ya dafe kai cike da takaici, ya ce ni na faɗa maka ina son ta, kuma ma ka san waye ubanta kuwa da irin halinsa? Nan take ya tuno da abin da Anti Hinde ta faɗa masa a kansa. Sam baya jin zai iya haɗa jini da Alhaji Madu. To wai har yanzu kana son wannan mareniyar yarinyar ne? Ina ce har yanzu da aurenta. Kuma kai da kanka ka ce ta ce tana so ta ga kayi aure.
Kaga kenan ita ba ta son ka. Ya ce, "Please, ba wannan maganar muke yi ba. To yanzu dai mu ƙarasa gida ka ci girkin amarya, ko hakan zai sa ka yi zuciya." Saif ya kawar da kai yana tsaki. Haka suna tafiya a mota suna hira har suka ƙaraso gidan Auwal ɗin. Bai so shiga gidan ba domin baya jin yunwa, sannan bai shirya ganin abun haushi ba kamar yadda suke yi idan ya zo. Suna shiga falon da sallama amaryar ta amsa, tana zaune tana chatting a waya. Tana ganin su ta miƙe tana musu maraba cikin sakin fuska. Ta zo da sauri ta rungume shi tana dariya, ya bi ta a baya har suka shige. Saif a ransa ya ce, "Ka ji ɗan iskan yaro? A haka ne wai auren dole?" Muryar Amra ya ji ta bayansa tana kiran sunansa, ta zo da gudu ta faɗa jikinsa tana dariya. Ya ce, "Wai ke ba za ki girma ba ne?" Ta zauna tana faɗin, "Na girma mana a waje, amma a gida I am still a little baby." Kafin ya yi magana Awal ya fito yana faɗin su taso su je gurin cin abinci. Suka zauna su huɗun suna ci ana ta hira, da yake ita ma amaryar 'yar dangi ce, duk sun saba da juna. Har ƙofar gidan ya faka motarsa, ya kira ta a waya. Kusan minti 5 ta fito tare da Safwan. Ganin haka ya sa ya fito daga cikin motar yana kallon su. Safwan duk ya rame kamar wanda ya yi rashin lafiya. Da yake ya san abin da ya faru komai ta faɗa masa, ya ce, "Sorry bro, Allah ya kiyaye gaba." Safwan ya amsa yana satar kallon Saif. Ya ce, "Akan wannan maganar ne dama? Ko za mu shiga cikin gidan ne a yi a gaban kaka?" Safwan ya ce, "Da dai zai fi." Suka shiga ciki gaba ɗaya suka zauna. Anti Hinde dai har yanzu Safwan bai faɗa mata abin da ya faru ba. Kawai dai lokacin da aka sake shi, ya ce daga yau ya daina neman ta, tunda boss ɗin ba shi da mutunci, kuma ko ya ganta ba zai faɗa ba. Ita dai ta ce da hakan ma ya fi. Bayan an gama gaisawa ne, ya kwashe duk yadda yake da Anti Hinde ya faɗa musu, akan cewar da shi zai aure ta, amma Allah bai yi ba. To yanzu ya zo ne ya tambaye ta, ko dai ta koma gidan mijinta ko kuma a je a same shi ya sake ta. Duk suka yi shiru suna mamaki. Ya ce, "Amma za mu je ne a matsayin ku ne iyayenta, idan ba haka ba, ba za su yarda ba." Anti Hinde dai ta ce ba za ta koma gidansa ba, ko ganinsa ma ba ta son yi. Safwan ya ce, "Mun fara magana da shi mijin nata, sai dai yadda na lura ba zai iya sakinta ta daɗin rai ba, domin yana da goyon baya. Idan muka matsa mu ma za mu shiga damuwa." Kaka ta ce, "Ni da za ku bi ta tawa ma, da kun haƙura da zuwa kar a samu matsala." Kaka, ai gidan marayu ne, ba su da ikon hana mu yin komai. Hakan da ya ce ne ya sa kaka ta ce, "Wai kuwa ina wannan yarinyar da ta zo ranar?" Ta faɗa abun na dawo mata. Anti Hinde ta ce, "Ayya, ai tun ranar ta tafi kaka." Safwan ya ce, "Wacce yarinya ce, kuma yaushe?" Ta ce, "Wata yarinya ce fa ta gane ni ranar, ka san na faɗa maka kusan kowa ya san ni a gidan marayu. To shi ne fa." Safwan ya yi shiru yana tunanin hirarsa ta ƙarshe da Abida. Idan bai manta ba ta tambayi sunansa, kuma an ce tare suka fita. Kenan dai ta biyo shi a baya ne ta gane gidansu? To da gaske ta zo ɗin ne? To me yasa Anti Hinde ta ɓoye masa? Ya ɗan saci kallonta kaɗan suka haɗa ido. Sosai ya shiga tashin hankali, yana addu'ar Allah ya sa ba dai Abida ba ce. Haka Saif ya bar gidan bayan sun shirya yadda tafiyar za ta kasance. Yana hanya kiran Farida ya shigo, ya ɗaga sai ya ji muryar Alhaji Madu. Bayan sun gaisa ya shaida masa cewar yana son ganinsa ranar Lahadi, misalin ƙarfe 5 na yamma. Kamar haɗin baki yana ajiye wayar sai ga kiran Momi. Shi abin ma dariya ya bashi, ya ɗaga yana murmushi. Ta ce, "Kana ina?" "Ina tuƙi." "To ka wuce gidan Hajiya yanzu, ina can." Ya sauke wayar yana dariya mai sauti. Abida kuwa sai da ta tabbatar da komai kafin ta kalli Anti Hinde, ta ce, "Zan kira yanzu, ina kira ki latsa wannan abun." Ta nuna mata wani abu. Anti Hinde ta ɗaga kai. Abida ta saka nambar a sabon layin da ta yi kira. Kiran na shiga zuciyarta na harbawa da ƙarfi tare da ƙarar shigar. Lokacin kuwa har Bilal ya fidda rai akan za ta kira, domin bai fi awa 3 da lokacin da suka bayar ɗin ya cika ba. Da yake shi ma sabon layi ne ya yi wanda aka sa a kan bidiyon, shi yasa yana ganin kiran ya gane ita ce. Jikinsa har rawa yake, ya ɗaga kiran yana karawa a kunne. Ta yi shiru, shi ma haka, yayin da kowa ke jin saukar numfashin junansu ta cikin wayar. A hankali ta ce, "Abida ce, wacce kuke nema? Na yarda, zan kawo kaina, idan har za ku sake shi, Ba tare da kun masa komai ba. Ta ƙarasa da muryarta mai kamar mai yin kuka. Idan kika yi haka kin taimaki kanki da kuma ɗan uwanki. Yanzu ki faɗa mana gurin da kike, a zo a ɗauko ki. Ba sai an ɗauko ni ba, zan zo da kaina. Daga haka ta kashe wayar gaba ɗaya, ta saki wani marayan kuka. Anti Hindi ta dinga ba ta ƙwarin gwiwa. Nuna wa Anti Hindi yadda za ta yi domin ta dinga kallon komai da sauraro ta yi. Ba ta bar gidan ba, sai da ta nuna mata har da kuɗaɗensu. Sannan ta ce idan ma an kashe su, to wannan ɗaukar ta tabbatar ta nuna wa duniya shi. Idan ma tana tsoro, to ta nemi wannan ɗan jaridar da ta ce ya taimaka mata. Sai da suka sha kuka kafin Abida ta fito da face mask ta saka ta fita. Tana zuwa bakin titi ta tare mai keke napep, ta shiga gabanta sai lugude yake yi na tsoro. Tana cikin keken tana tunanin maganganun da yake yawan mata na kawar da tsoro idan za ta yi abu, domin shi tsoro yana hana zama gwani, kuma idan ka biye wa tsoro, a haka za ka yi ta zama har ƙarshen rayuwarka. Komai sai an latsa ake gane ingancinsa. A lokacin da ta iso sai ta nemi duk wani tsoro ta rasa. Ko taku uku mai kyau ba ta yi ba, ta ji an riƙe mata hannu ta baya. Ta juyo suka yi ido huɗu da Alu. Tsaf ta gane shi. Ya ce, "Biyo ni." Ya riƙe mata hannu tana binsa har cikin gidan. Suna tafiya tana kallon gurin da yake shiga da ita. Har cikin falon ya shiga da ita. Ta dawo da kallonta ga cikin falon, sai ta ga Abbati zaune an ɗaure masa hannu da ƙafa da baki. Har ta buɗe baki za ta yi kuka kuma za ta nufe shi, ta ji an daka mata tsawa. Ta tsorata, tana juyawa ta haɗa ido da Bilal tsaye a jikin windon da ke kallon waje. Wani irin kallo yake binta da shi, kamar ta ƙara masa girma da kyau. Ita kuma gaba ɗaya hankalinta na ga Abbati ganin irin halin da yake ciki. Ai da wani irin gudu ta ƙarasa gurin tana fashewa da kuka, ganin yadda ya rame kamar wanda ake ɗiban naman jikinsa. Da sauri ta shiga kwance masa baki, har ta gama ta kwance masa hannu, ta rungume shi, tana wani irin kuka da sambatu, tana jin abun kamar a jikinta yake. Ture ta gefe ya yi hawaye yana bin fuskarsa, ta ɗago tana kallonsa, ganin yana hawaye ga ransa a ɓace, da ido ya yi mata magana. Na ce kar ki zo, mai yasa ba kya jin magana? Wato kin zaɓi zuwa a tozarta mu kenan ko? Sai ta girgiza masa kai, domin ba ma za ta iya cewa komai ba tsabar kukan da yake yi. Bilal ne ya ƙaraso gurin ya sunkuya a gabansu, sai ya tsinci kansa da jin haushin yadda ta rungume Abbati ɗin, kuma gashi tana wani irin kuka kamar ranta zai fita. Da ƙarfi ta tofa masa yawu ta ɗora da, "Ku sake shi ya tafi, tun da na yi muku abin da kuke so." Bilal da abin ya zo masa a bazata, ya ɗago ta tsaye ya falla mata marin da sai da ta dungura. Ta ɗago cikin wani irin ihun kuka, ta ce, "Mugaye, tsinannu, sai Allah ya saka mana, mai muka muku, haka kawai saboda mu ba kowa ba ne, sai azabtar da mu kuke yi, to ku kashe mu, don Allah ku kashe mu." Ta ƙarasa tana miƙewa. Bilal ya sake ɗauke ta da mari, ta sake faɗuwa, amma bakinta bai yi shiru ba. Ya tsani mace ta tofa masa yawu, ko ta yi masa tsaki, ko Allah ya isa, abun na ƙona masa rai. Ya sa hannu ya cire mata hular da ta saka, da yake ba ta sa hijab, kuma ƙananan kaya ne a jikinta, wandon roba na mata, sai riga ta ‘yan bol da hula. Ya kamo gashin kanta, ya ce, "Da za ki rufa wa kanki asiri, da kin yi shiru da wannan kukan da kike yi, don wallahi yau sai kin biya bashin da kika ci." Sai kuwa ta sake tofa masa yawu a fuskarsa. Hakan ya sa ya ture ta gefe, ta faɗi rib da ciki, ta fashe da wani kukan domin ta ji zafi. Ya ɗauki hular kanta ya goge fuskarsa yana kallonta. Har wasu irin salon mugunta ne ke rige-rigen zuwar masa domin ya yi amfani da su. Abbati dai ya kasa magana, sai bin su da kallo yake, hawaye na masa ambaliya. Bakinsa gaba ɗaya a kumbure yake. Haka fuskarsa da kuma hannunsa. Kyakkyawan motsi ma fama hannun yake. Kowannen rungumar da ta yi masa, ta fama masa gurin harbin ne. Sannan zuwan nata ya ɓata masa rai matuƙa. Ya san da zuwan da rashin zuwan duk ɗaya ne, amma ba ta jin magana. Bilal ya kalli Alu, ya ce, "Ku mayar da shi kafin Daɗi ya dawo, kuma kar na sake na ji wannan zancen a waje." Alu ya amsa da to. Bilal da Jamal suka kama Abida za su wuce da ita. Shi kuma Alu ya kama hannun Abbati mara ciwon ya miƙar da shi tsaye. Babu musu ya miƙe.
Ya nufi hanya. Abida ta rusa ihu tana tambayar ina za su kai shi. Don Allah su sake shi. Ai ita gata ta kawo kanta, don Allah su yi haƙuri. Har ya zo kusa da ita kuka take yi, suka haɗa ido na minti ɗaya, sai ta ga irin kallon da Abbati yake mata na rashin jin daɗi. Alu ya wuce da shi, ta ce, don Allah ku yi haƙuri, idan ma wani abu za ku yi masa, to ku yi mana tare, don girman Allah ku yi haƙuri. Bilal, na roƙe ka, wallahi tallahi zan yi duk abin da kake so. Ko kallonta babu wanda ya yi har Alu ya fita. A ɓangaren su Farida da Fauza, a kan idanunsu komai ya faru har da zuwan Abida, sai hakan ya sa suka tsaya suna kallon komai har lokacin da Alu zai mayar da Abbati, su ma su yi nasu shirin, wanda dama sun san babu sanin daɗi duk suka yi wannan abin. Da sauri suka buɗe ɗakin da makullin da su ma suka ɗauka. Alu ya buɗe ƙofar a hankali ya shiga, sai dai kafin ya ankara, Fauza ta fesa masa wani abu da ya sa numfashinsa tsayawa na wucin gadi. Nan take ya yanke jiki ya faɗi a gurin. Abbati ya juyo da sauri yana kallon su, tsoro fal idanunsa. Shi ma suka fesa masa, nan take kuwa ya sume, suka kalli juna suka tafa. Fauza ta ce, zance ya ƙare, wannan shine jifan tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Farida ta ji wani irin wasai a ranta, ta ce, mu yi sauri mu fita da shi kafin wani ya gan mu. Haka suka zo da motar Fauza har bakin ɗakin, suka saka shi a cikin boot, suka kama hanya. Har cikin ɗakinsa irin na wancan lokacin suka kai ta. Jamal ya ce, to, a huta lafiya, yanzu hankali ya kwanta ko? Bilal ya ce, saura dai kaɗan ya kwanta, za mu yi waya later. Ok, bye. Jamal ya fita. Sai Bilal ya tsaya yana jiran Alu ya dawo, domin dai dole sai ya gusar mata da hankali kafin ya samu abun da yake so. Abu zai watsa mata, idan ba haka ba ya san za a sha daga da ita. Shi kuma baya so ya ji mata ciwo da duka, ba don haka ba, Allah ko sama take kai wa cizo sai ya yi abun da ya yi niyya. Yana tsaye a gurin Alu bai dawo ba, har ransa ya fara ɓaci. Gashi bai san ina ya ajiye abun ba. Ya fito yana leƙawa amma babu alamunsa. Ya ja tsaki a fili yana dukan iska. Ganin dai zai ɓata masa lokaci ne yasa ya buɗe ɗakin ya shiga. Ya same ta a tsaye kusa da hotonta da ya kafa a ɗakin tana kallo. Yana shiga ta juyo tana masa wani irin kallo. Ta cire rigar jikinta, ta zame wandonta har da na ciki, ta yi tsirara, idanunta sun yi ja, ga hawaye yana sauka, don har wani bibbiyu take ganinsa. Ta ce, ina ce wannan ne damuwarka, idan har ka biya buƙatar kanka, za ka sake ni ni da ɗan uwana da ba mu yi maka komai ba ko? Ba dai jikina ba ne? Kana so ka tozarta ni saboda ba ni da kowa, ni ba kowa ba ce, kuma ban maka komai ba ko? To gani, zan baka haɗin kai, ba sai mun ba wa juna wahala ba. Bismillah ka fara. Ta faɗa tana nufowa gurin da yake idanunta a ƙeƙashe. Har ta zo kusa da shi yana tsaye, ya kasa ko magana. Ta kwanta a kan gadon. Ta ce, ka yi sauri ka gama, kar ku cutar min da ɗan uwa. A kansa zan iya yin komai, ciki har da abun da kake so ɗin. Ta faɗa tana kallonsa hawaye na ƙara rige-rige a fuskarta. Ganin dai ya ƙi magana, ta ce, kar ka damu, ni ɗin ba kowa ba ce face marainiya mara gata. Ban taso tare da kowa ba, sai ahalin gidan marayu. A haka na rayu har na kawo wannan lokacin. Allah ya tsare min mutuncina, don haka babu wanda zai tuhume ka, ko ni wani ya tuhume ni. Sosai Bilal yake kallonta kamar ya samu abun kallo. A zahiri ga ta yarinya, amma maganganun bakinta sam ba na yara ba ne. Sosai maganar tata da ke haɗe da kuka take masa wani iri a rai. Babu tsoro ko fargaba a tare da ita kamar wancan lokacin. Jikinsa ya yi sanyi ya kuma mutu. Ba haka ya yi tsammani ba. Amma tun da har haka ta faru, bari ya yi mata adalci, ya yi sau ɗaya ya rabu da ita, ba kamar yadda ya nufin sai ta yi wata a gurinsa ba. Ya kalle ta ya ce, kin min abun da babu wata mace da ta taɓa min shi, don haka ba zan iya barin ki ba. Dole ne sai na mayar da abun da ya dame ni, ko da kuwa ke ɗin shegiya ce baki da iyaye, ba marainiya ba. Ni idan na ga yarinya kuma ta min kowace ce, sai na lasa wallahi. Wanda ba su kai ki ba da wanda suka fi ki duk sun ji abun da ake ji, don haka kin kyauta wa kanki. Ta ce, kai nake jira. Bilal ya leƙa falo har lokacin da Alu bai dawo ba. Ya tura ɗakin ya fara cire kayansa.
Ta kawar da kai har ya gama ya hau gadon. To, masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a daidai nan za mu kwana. Ku danna subscribe domin kada ku rasa ci gaban. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.